Shiga musulmi da dukkan sunan da zaka bashi. Allah Ubangiji ya gyara mana. Amma lallai duniya yanzu ta shiga wani tsaur mai ban tsoro, ko da yake labaran da muke ji, ni ban da ma'aunin da zan fayyace gaskiya da rashin gaskiya, amma ga dukkan alamu a Allah subhanahu wataala ya sa ya taimaki ƙasan Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ta yi wa wato American da ƙawayenta ba zato. Abin da suka zace ta sun same ta fiye da haka a cikin shiri. To amma duk ba wannan tahlilat ɗin da ni ban da ma'alan da zan yi shi ne a gabanmu ba. Abin da yake gabanmu shine addu'a. Addu'a, tsananta addu'a, kar mu ɗauki wannan abin ƙaramin abu. Kuma wallahi wallahi ni da kai ba mu nesa da wannan yaƙin da ake wa Iran. In kana ganin kaman kana nan kana zaune lafiya, wallahi ba mu nesa. Balle ma arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya da kake ganin ta ɗin nan, to tana cikin wuraren da ake ganin a haka a raunin nan namu, muna cikin wuraren da ake ganin cewan ya kamata a hana musu kuni saboda ƙila akwai wani daraja na ƙin hadarar tasu, ƙin biye musu da biye wa sarransu. Shi yasa zaka ji abubuwa da yawa ko har shugabannin su riƙa nuna wai wasu abubuwa dai wanda ba lokacin tsayawa da tafasil ɗinsu. Don haka ala kulli halin, idan muka ci gaba da zura ido a irin wannan abin ko muna jin bai shafe mu ba, to lallai babu shakka za a ci gaba da gamawa da al'umman musulmi ɗaya bayan ɗaya. Duk wani wanda yake da yatsan da zai nuna ya ce bai yadda ba, ko yake da sandan da zai duka, to sai an karya sandan, an karya yatsan, sannan a ci gaba da ɗauke mu wani bayan wani. Don haka gaskiya a wallahi yanayi ne mai matukan ban tsoro da yake buƙatar tsananta addu'a ƙwarai da gaske ga musulunci. Idan ma kana ganin cewa okay ai kaza kaza, to shikenan kai addu'a Allah ya ɗaura gaskiya akan ƙarya, Allah ya ɗaura adalci akan zalunci, Allah ya taimaki wanda suke kan gaskiya. Idan har kana jin cewa yi wa Iran addu'a kaman karfafan wata aƙida ce, to yi wa gaskiya da adalci addu'a. Kuma a tsananta wannan addu'an, a gaskata shi, yafi muhimmanci kan bibiyan labarai. Kana kan wannan ka ji me ake ciki can, me ake ciki can. Ƙarar da lokacin cikin addu'a shine muhimmi. Mu ƙarar da lokaci cikin tsananta addu'a, mu gaskata nufin Allah subhanahu wataala da wannan addu'an. Allah subhanahu wataala ya karfafi musulunci akan kafirci.
Kun ga Iran, Saudi Arabia, Pakistan, Turkey, kun ga wannan ƙasashen guda huɗu? Yau ɗin nan da za su haɗe, wa tasimu bi hablillahi jami'an. To Turawa za su fara zawo a wando. Kun gane abin da ke nufi? Turawa za su ga zawo a wando. Domin da rarrabuwanmu ne suke samun su shiga su yi arziki, su yi ƙarfi. Yau man da ke Iraq, man da ke Iran, man da ke Saudi Arabia, da ilimin ƙere-ƙere da ke Pakistan da Turkiya, in an haɗu muka zama wa tasimu bi hablillahi jami'an. Haba. Yau ɗin za ka ji Isra'il ta gushe. To yau muna ƙoƙarin sa'ayi, malaman duniya ku zo mu fara fahimtar junanmu domin a haɗa al'umman nan ta zama menene tsintsiya maɗaurinki me? Wani sai ce a'a wayancan ‘yan kaza ne, ‘yan kaza ne, kai ba ‘yan kaza ba ne, ku ba ‘yan muwalatul kuffar ba ne, ku ba ‘yan muwalatul kuffar ba ne, cin ku da shan ku da komai na kafurai, kuɗin ku wurin kafurai, wannan ba aibi ba ne, wannan ba kafirci ba ne. Ya yasubbuna sahaba, eh mun ji yasubbuna sahaba, wa kunna mu ma Ahlus sunna kunna nasuru Ali bin Abi Talib. Kun san Abdullahi Umar bin Abdul Aziz shi hana da an hau minbari, Ali bin Abi Talib aduwallah aduwallah, su kuma suna cewa Aisha Abubakar aduwallah. Wato two fighting ne, shi ana fighting, sunna na me, sai dai mu Allah ya muna rahma.
Allah na fitan muna masu gyara mu. Sai aka yi khalifa Umar bin Al-Abdul ya ce kai ku bari, ai Aliyu sahabin annabi ne, Aliyu abun annabi ne, ku bar zagin shi, ku bar la'anar shi.
Kana ji kana
Abincin Allah su tabbata a gare shi yana aikata. Mun san dama Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana da wannan al'ada. In kana so ka ga yaya hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake, to ka kalla hajjin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar kawai. Yana da bibiyan asar din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wajen ibadan hajji. To wato dai abin da ake hadisi yake koya mana kawai, ana addu'a kuma ana tsawaita addu'a a wajen jamra ta farko da jamra ta biyu, banda jamra ta ƙarshe. Babu du'a inda al-jamratain. Wa qala Muhammad حدثنا عثمان بن عمر أخبرنا يونس عن الزهري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رمى الجمرة التي تلي مسجد منى يرميها بسبع حصيات يكبر كلما رمى بحصاة، ثم تقدم أمامها فوقف مستقبل القبلة رافعا يديه يدعو، وكان يطيل الوقوف، ثم يأتي الجمرة الثانية فيرميها بسبع حصيات يكبر كلما رمى بحصاة، ثم ينحدر ذات اليسار مما يلي الوادي فيقف مستقبل القبلة رافعا يديه يدعو، ثم يأتي الجمرة التي عند العقبة فيرميها بسبع حصيات يكبر عند كل حصاة، ثم ينصرف ولا يقف عندها. قال الزهري: سمعت سالم بن عبد الله يحدث مثل هذا عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم، وكان ابن عمر يفعله. Wato wannan dai yana maimaita mana ma'anan hadisin da ya gabata ne a da dukkan abin da ya kunsa ciki, banda isnadinsa da ɗan bambanci a isnadi. Wakala Muhammad a nan ana nufin Muhammad ibn Bashar, duk da an ta maganganu akan wa ake nufi, wasu ce Az-Zuhli, wasu, amma dai mafi inganci dai Muhammad ibn Bashar. Yace Usman Ibn Umar ya bashi labari daga Yunus daga Az-Zuhri. A ga nan Az-Zuhri yayi irsalin hadisi, ko da yake wasu sun ce a can abin da aka faɗa a ƙarshe, qala Az-Zuhri sami'tu Salim ibn Abdullah yuhaddisu misla hadha an abihi an annabi, shine isnadin hadisi. Wato isnadin hadisin a ganin shine abin da aka kawo a ƙarshen nan. Ko da yake malamai da yawa sun yi ta'akkubin wannan maganin cewa yuhaddisu misla hadha yana nuna cewa ba hadisi ɗaya ba ne. Dan da ya ce yuhaddisu bi hadha, to kaga yana nufin hadisi ɗaya ne, amma ya ce misla hadha, to yana nufin kwatankwacin wannan isnadin. Saboda haka yanzu a nan shi ma al-Imam al-Bukhari ya yi ta'aliqin wani riwaya ne kuma ƙari, dan haka ya zama hadisai guda biyu ne a nan wajen. Wannan Imam al-Bukhari ya yi ta'aliqin shi daga Zuhri, wannan al-Imam Zuhri ya yi irsalin shi. To amma dai hadisi ne da yake isnadin sa sananne, a ga can shine hadisin da aka gabatar na Sayyidina Abdullahi Ibn Umar din, kuma shine wannan hadisin yuhaddisu misla hadha din. Saboda haka babu gababa a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya jefa jamran da take kusa da masallacin Mina. Masallacin Mina shine masallacin Haif ko? Sanannen dai masallaci da aka sani a Mina, wanda yake yana daga cikin sunna yin sallah a wajensa, domin masallaci ne da manzanni suka yi sallah a cikinsa. Yana jifa da hasayat guda bakwai, yukabbiru kullama rama bi hasatin, thumma taqaddama amamaha fa waqafa mustaqbil al-qiblati rafi'an yadayhi. Wata ita ta farko kenan da ake cewa aljamratud dunya. Yana jefa ta, yana kabbara tare da kowace hasa, sannan ya matsa a gabanta, ya tsaya yana mai fuskantar alƙibla, rafi'an yadayhi ya wa kana yutilu al-wuquf. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsawaita tsayuwa, kamar yadda muka ce kimanin abin da mai karatu zai karanta suratul Baqara. Thumma yati al-jamrata ath-thaniya fa yarmiha bi sab'i hasayatin yukabbiru kullama rama bi hasatin, thumma yanhadiru dhata al-yasari mimma yali al-wadi fa yaqifu mustaqbil al-qiblati rafi'an yadayhi yad. Haka dai wato abin da zai aljamratul ula shi zai yi aljamratul thaniya. Thumma yati al-jamrata allati inda al-aqaba, sannan ya zo jamratul Aqaba fa yarmiyaha bi sab'i hasayatin yukabbiru inda kulli hasatin thumma yansarifu wa la yaqifu indaha. Ita ba zai tsaya a wajen ta yi addu'a ba. A qala az-Zuhri Sami'tu Salim ibn Abdullah yuhaddithu mithla hadha an abihi an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa kana ibn Umar radiyallahu anhu yaf'alu. Watan al-Imam Zuhri ibn Shihab ya ce ya ruwaici makamancin wannan daga Salim dan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma shi ma Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗin nan yake yi a nan wajen, to haka shi ma yake. Saboda khudhu anni manasikakum, yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin komai a wajen wannan ibada. Wato a nan yana nuna mana dai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin jamarat da addu'a bayan jamra. Kamar yadda muka ce, wannan idan dama ta bayar ba zai zama akwai takurawa ga wasu mahajjata ba, ko kuma arrada kai ga cuta. Babu tibi ba da ramyil jimari wal halqi qabla al ifada. Wannan babin yana magana akan sanya turare bayan jifa, ana nufin jamratul Aqaba, watan jifa na ranar farko, wal halq da aski kafin tawaful ifada. Kamar yadda muka sani, mahajjaci baya tahallul sai ya haɗa biyu daga cikin huɗu na waɗannan nusuk ɗin da ake yi ranar yawmun nahr, yawmal hajjil akbar. Ko da yake a wajen malaman malikiya ba a ƙaddamar da wani abu akan jamratul Aqaba cikin hudun, ita dole a ƙaddamar da ita, jifan jamratul Aqaba. To bayan jamratul Aqaba in ka so in ka yi aski bayan jamratul Aqaba mubasharatan, to ka yi tahallulul asghar, zaka iya komai banda alaƙan aure. Idan ka kaddamar da tawaful ifada, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to zaka iya kaddamar da tawaful ifada sannan kai aski, sannan kai hadaya, kai yanka. Ya danganta da wanne ka kaddamar. To amma hadisai sun zo wanda suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa wanda ya kaddamar da komai a wannan ranar if'al wala haraj, ranar ɗauke haraj, wato komi ma mutum zai yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi if'al wala haraj. Wannan ya ce lam ash'ur hatta ramaitu qabla ko halaktu qabla an armi, ya ce if'al wala haraj. Wannan ya ce nahartu qabla an ahlika, ya ce if'al wala haraj. Wato duk abin da mutane suke yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi, babu haraj. A nan an sami saɓani. Malaman malikiya sun tsaya ƙwarai akan tartibin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya, saboda khudhu anni manasikakum, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, aka yi umarni. Illa duk inda aka ce if'al wala haraj, to sai su ɗauka wannan rangwame ne ga wanda yayi ababin kuskure ko mantuwa, amma ba dama ce ta a ƙaddamar da duk abin da ake so akan wani a kowane yanayi ba, kuskure ko mantuwa ko lalura na kowane jama'a. So a ganin su, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce if'al wala haraj, duk wanda mutum ya kaddamar a ciki yayi. Ka ɗauki duk wanda kake so ka kaddamar da shi, babu laifi. Da haka kawai ka zaɓi wanda kake so ka kaddamar. Ba amma gaskiya malaman malikiya a gani na hak na tare da su a cikin wannan matsala. Domin abin da muke buƙatar mu fahimta, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haji ɗaya. A wannan haji ɗaya sai ya ce ku yi koyi da ni a aikin hajjin ku. Ko? Kuma a wannan hajjin sai mutum sama da 100,000 suka zo suka yi hajji tare da shi. Kuma iyakan hajjin su kenan, wasu mafi yawan su ma ranan suka fara ganin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai mafi yawa, kamar ka ce fiye da 80 cikin 100. Ranan suka fara ganin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ranan suke koyon ma ibadan hajjin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yuyuwan a sami rashin sani ya sa a yi abubuwa ba da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda ya ce ku zo a nima nasu kakun ba, dama wannan ai warid, ko ba haka ba? To saboda haka shi yasa duk wanda ya zo ya ce ya Rasulullahi ni sai na fara kaza kafin kaza, sun san dai abubuwan da ake, amma tun da ba an yi an yi an maimaita, kuma ka san ibadan hajji ibada ce da koma ka karanta, kaddara kai malami ne ka karanta shi a littafi, ana yawan ba da kissan Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ko to ko shi dai ko Abu Hanifa duk ana faɗa, an ce da ya je hajji sai da aka yi ta cin gyaransa. Abu Hanifa an ce an masa gyara huɗu a wajen aski kaɗai, ko duk da faɗin iliminsa. Saboda mene? Saboda ibada ce a aikace. Wato in dai ba a aikace ka santa ba, duk yadda ka santa a takarda a karance, to in ka zo a aikace sai an dinga maka gyara. Wanda ya yawaita zuwa ya fi ka sani. To balle kuma wanda a'a ko a aikacen ma ba wani sani, karatun kila bai fi a ranan aka gaya mashi ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi cikin abubuwan da jahiliya suke yi, ga wanda shari'a ce addini ta yadda a yi, addini ya yadda a yi, ga abin da addini bai yadda a yi ba cikin abubuwan jahiliya. Ko zai yuyu a shari'a ta tabbatar da wasu abubuwa ta kora wasu, saboda dama dai aikin hajjin nan ibada ce wadda wato ana yin ta a annabawan da suka gabata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da abin da yake tun a shari'an Annabi Ibrahim da manzannin da suka zo bayansa, ya kora abin da wato mutanen jahiliya suka kakkara a ciki. Da haka babu mamaki a sami irin wannan mutum ya zo ya ce ai ni na manta na yi kaza kafin kaza, ko ban sani ba na yi kaza kafin kaza. Dalilin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi kayi ba komai, kayi ba komai, kayi ba komai. Amma ba yana nufin a fahimtar malaman malikiya ba dama ce ta haka nan ba dalili ka kaddamar da abin da ka so ka jinkirta wanda ka so daga cikin waɗannan ibadun. Ina fatan mun fahimta. To amma nan Nana Aisha sai gashi kuma ta ruwaici cewa ta tsayyaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani kuma a wajen malaman malikiya turare kauli mafi shahara a malikiya, dan akwai kaulan, kaulin da yafi shahara turare yana tafiya tare da zuwa wa iyali, wato shi ma da farauta, da farauta. A shi ma ba za a yi shi ba har sai bayan tahallul, wato sai bayan tawaful ifada. To amma a wannan kaulin da yake shi ma dai kauli ne a cikin mazhaban malikiya. Kuma da zan حدثنا عبد الرحمن ابن القاسم أنه سمع أباه وكان أفضل أهل زمانه يقول سمعت عائشة رضي الله عنها تقول طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي هاتين حين أهرم ولحله حين أحل قبل أن يطوف وبسطت يديها رضي الله عنها. أتونا حديث كان daga Ali ibn Abdullah malamin al-Imam al-Bukhari al-Madini, daga Sufyan shine Ibn Uyayna, daga Abdurrahman ibn al-Qasim annahu sami'a abahu al-Qasim ibn Muhammad kenan, wa kana afdala ahli zamani, wato yana yabawa baban ana yabawa baban a cikin riwaya. Akwai wani riwayan ma حدثنا عبد الرحمن ابن القاسم وكان أفضل أهل زمانه أنه سمع أباه وكان أفضل أهل زمانه. Duka biyun an faɗa haka akan su, amma dai duka mun san ba koyayyen abu ba ne dalilin kiran Abdurrahman wa kana afdala, sorry, kiran Al-Qasim wa kana afdala ahli zamani, saboda yana cikin al-fuqaha sab'a ko da aka sani, fuqaha al-Madina, wanda suke an yi ijma'i cewa a cikin tabi'ai malamai na Madina babu irinsu. Al-Qasim ibn Muhammad yana ciki, Urwa ibn Zubair Allah ya kara musu yarda yana ciki, Sa'id ibn Musayyab yana ciki, Abdullahi ibn Utbah ibn Mas'ud yana ciki, Kharija Ibn Zaid ibn Thabit yana ciki, Abu Salama ibn Abdurrahman yana ciki. Dukansu waɗannan su ake kiransu al-fuqaha us-sab'a, wato manya-manyan malaman Madina guda bakwai. Yana cikin dalilin da yasa aka ce mishi wa kana afdala ahli zamani. Yace ya ji Nana Aisha tana cewa tayyabtu Rasulullahi. Sulaiman ibn Yasar shi ma yana ciki. Tayyabtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadayya hataini, wato na sanya turare ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wannan hannayen na, wata nuna hannayenta, hina ahrama, wato lokacin da ya niyya, ba ana nufin lokacin da ya sa ihrami ko bayan sanya ihraminsa ba, wato dai da ya niyyan fita zai tafi hajji daga gida kafin ɗaukan ihrami. Mun san wannan yana daga cikin ladubba, ba lokacin da aka riga aka ɗauki ihrami. Wali hillihi hina ahalla, haka kuma na tayyabtuhu li hillihi, wato ga hil ɗinsa lokacin da ya yi ihlal, wato ya fita daga ihrami, shine bayan ramyu jamratul Aqaba din kenan, lokacin da ya zo a muhassab, kamar yadda za mu gani a gaba. To amma dai malamai sun yi ta maganganu akan wannan hadisin, musamman lura da cewa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, bata kasance tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba sai dai bayan jamarat din gaba ɗaya. Mun san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya irdafin su Fadl ko daga Arafa zuwa har wajen jifa. Amma dai da yake ta ce kafin jifa ne, kafin tawafi ne, wato dai a nan wannan hadisin ya ragowan malamai banda malaman malikiya cewa za a iya sanya turare kafin tawaful ifada bayan an yi biyu daga cikin waɗannan nusuk ɗin, wato in aka yi jifa aka yi aski, to shikenan har turare ya halatta ga mutum, ba kawai sanya tufafi da yankan farce da sauran abubuwan mahzuratul ihram ba, a har turare ma za a iya sawa. Abin da kawai ba za a yi ba shine zuwa wa iyali. To malaman malikiya suka ce a wannan dai akwai abin da yake nuni zuwa gare shi, kila a ambatanta ma qabla an yaqufa yana nuna mana cewan wata ruksa ce, amma asalin shi ba a yi sai bayan ɗawafi. Shi yasa ai bata ce qabla an yarmiyal jamrata ko qabla an yahlika ba, sai ce qabla an yatufa, dan a nuna cewan akwai wata ruksa ce aka samu, amma ba shine asalin ba, asalin yin shi bayan tawafin ne. Wallahu alam. Wa basatat yadayha, mun san dai tawaf a nan ana nufin tawaful ifada ne, babu kokonto, wanda yake shine rukuni na aikin hajji. Hajji yana da tawafi guda uku. A tawaful qudum wanda yake farilla ne, sannan tawaful ifada wanda yake rukuni ne, sannan tawaful wada'i a wajen malaman malikiya sunna ne, amma a wajen wasu malamai shi ma farilla ne. Mun san bambancin su ko? Tawaful qudum yanjabiru bidam, idan mutum bai sami yin sa ba zai tawaful ifada la yanjabir, dole ne a yi shi, ba jinin da zai iya zama a matsayinsa, ko saboda rukuni ne. Wada'i wato tawaf farilla ne, tawaful wada'i farilla ne. Kamar yadda za mu gani hadisin yana nuna matukan muhimmancin sa da yanda shari'ar wajen wasu malamai kuma kamar malaman malikiya sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi, amma ba farilla ba. Haka idan mutum Bai sami yi ba, babu komai a kansa. Wajen wanda suka ga cewan farilla ne, to kaga idan ba a yi shi ba dole sai an yanka kenan. حدثنا مسدد حدثنا سفيان عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال: أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت إلا أنه خفف عن الحائض. Wato wannan yana magana akan tawaful wada ne. Ga hadisin nan da isnadin shi daga Musaddad ibn Musarhad, daga Sufyan ibn Uyayna, da isnadin sa dai zuwa ga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yace an umarci mutane ya zama ƙarshen alƙawarinsu da ɗakin Ka'aba, watan ƙarshen abin da za su yi a ɗakin a Makka shine tawafi, zama tawafi da ɗakin Ka'aba, wanda yake bayan shi kowane aiki. A wasu malamai ma suka ce in kai wani aikin ma to sai ka koma ka ƙara yin tawafi, in dai wani aiki ne wanda yake kuma daban shi ma daga ainihin wato ibada. Wannan yasa wasu daga cikin malamai kamar Annafrawi a cikin malaman Malikiya suka tafi akan cewan tawaful wada'i shi ibada ce mustaqilla, baya cikin ibadan hajji ko umra. Duk wanda ya zo Makka in dai baƙo ne ya shigo Makka, to in zai bar Makka ana son ƙarshen abin sai ya bar gari. Don haka ba yana cikin ainihin ibadar bane. To amma hadisan da za mu karanta abin da zai raba hana shi ya zama sashin ibadan hajji, sashin ibadan umra. Kuma kamar yadda muka sani, mutum ba zai shiga Makka ba sai da niyan hajji ko umra, sai dai idan mutumin da yake taraddud ne, watan wani dalili ya sa yana yawan kai kawo a garin Makka saboda dalilin aiki ko makamancin wannan. Amma in dai ba haka ba, to ba za a shiga ba sai da ɗayan niyan ɗayan waɗannan ibadu. To an yi wa mutane umarni abin da za su yi na ƙarshe ya zama shine wato tawafi a ɗakin Ka'aba. Sai dai an yi wa mai haiba takhfifi, saboda tawafi kamar sallah ne, sallah kuma ba a yin shi babu tsarki. Don haka idan tana da haiba to an khaffafa mata, ba sai ta yi ba. Saɓanin tawaful ifada, shi kaga ba abin da zai ɗauke mata shi. Shi yasa wasu malamai suka tafi akan cewa ko da za ta yi shi a haka ɗin, in ta yi wanka ta gyara jikinta sai ta yi, ko kuma a'a ta tsayar da jinin in tana da yadda za ta iya tsayar da jinin ta samu ta shiga, saboda ɗaki bai halatta. Wahb an Amr ibn al-Harith an Qatada anna Anas ibn Malik radiyallahu anhu haddathahu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء ثم رقد رقدة بالمحصب ثم ركب إلى البيت فطاف bihi afwan. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Sayyidina Anas ibn Malik yace manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi yayi sallan azhar da la'asar da magriba da isha, sannan ya dan yi rukud haka. Wato an ce raƙada shine mutum ya dan kwanta ya dan huta haka, ya dan kishingida kaɗan. Lafuzan namu ne na Hausa, ba in zaka jingina su zuwa ga sunaye masu girma sai ka rasa yadda zaka jingina su. So a yafe mana. A bil muhassab, muhassab a ga nan tsakanin Mina da Makka, waje ne tsakanin Mina da Makka, a Aziziya, waje ne tsakanin Mina da Makka. To a nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Ko da yake malamai gaba ɗaya sun tafi akan shi tsayuwa a muhassab din ba sashin ibada bane na hajji, kawai dai ya faru ne wato cewa a nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya saboda daga nan kama hanyar Madina, kamar hanya ce da za a kama hanyar Madina.
Don haka sai ya zama mai sauƙi daga nan kawai a kama hanya. A shiga Makka a yi tawafi kuma a dawo a kama hanya. Amma dai baya cikin ibada. Amma mutum ya sami dama ya yi abin so ne, ba domin kudu an nima na suka kun duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka sayyidina Abdullahi Ibn Umar yake, duk abin da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, shi ma yana yin sa. Kuma da yake ibadan hajji, kamar yadda muka sani, ibada ce ghairu ma'qulatil ma'ana. To ita kuma ibadan da take ghairu ma'qulatil ma'ana, mafi yawan abubuwan ta ghairu ma'qulatil ma'ana, wato ta'abbud. Shi kuma abin da yake ta'abbud kawai zaka yi yanda aka yi, in ba haka ba ko jifan, ai kaga to dan me zaka je kana jifan wani dutse? To amma shari'a ce ta ce ka yi hakan kawai, sai ka yi biyayya ga Allah, saboda ka sami mutlaƙin biyayya ga Allah kawai. Allah ya ce in yi, na yi, ba tare da aiki da wani ƙwaƙwalwa ko gano menene hikima ko kaza, domin wannan gano hikima da sauransu sashi ne na hazzun nafs, sashi ne na rabon rai, ko rai ta gano me yasa aka ce ta yi, sai ta so abin ta yi saboda wannan dalilin. To shari'a tana son ka yi mata biyayya kawai don Allah. Allah ya ce a yi, a yi kawai saboda Allah ya ce a yi. To sannan sai ya tafi. To wannan yana nuna mana kuma ainihin lokacin jifa shi ma, ko cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azhar da la'asar da magriba da isha a Muhassab, ya nuna mana lokacin jifa bayan zawali ne, kafin, wata ana nufin jifan sauran ranaku uku banda ranar farko, bayan zawali ne kafin sallan azhar, shine ainihin lokacin jifa. Amma kowane lokaci mutum ya ta kama masa yayi, babu laifi, babu laifi, musamman idan ya zama saboda cikowa an gaggauta an yi da sassafe, to babu laifi. Wasu ma suna ganin ko kafin alfijir ɗin ma aka yi, babu laifi idan ya zama akwai lalura. Amma dai wannan kauli ne mai rauni in ba ga masu laluran da mai ƙarfi da ya tilasta masu yin hakan ba, kamar mata da masu rauni da sauransu. Amma idan mutum ya jinkirta zuwa bayan faɗawar rana, to a wajen malaman Malikiya ya fita daga lokacin jifa, ya shiga lokacin hazr. Saboda haka idan har ya jifa a wannan lokacin, sai ya yi yanka, yanka ya hau kansa. تابعه الليث أن أنس بن مالك رضي الله.